To, barkamu da dawowa daga hutun wannan na ɗan lokaci. An ba a manta ba, muna magana ne akan wato abubuwa uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wanda yake cewa zuciyar mutum ba za ta zama ta haɗu da wato sharri ba, zuciyar mutum ba za ta zama ta haɗu da ha'inci ba, zuciyar mutum ba za ta zama ta haɗu da wato ƙulli ko ƙyashi da gaba game da wani ba, muddin ya siffantu da waɗannan siffofi guda uku da za a ambata. Abu na farko shine zamana ikhlasul amali lillah. Duk aikin da zai yi ya aikata shi don Allah kaɗai, ya tsantsantar da aikin shi, ya mai da shi don Allah zalla, ba sirki a aikin shi. In zai aiki, Allah kawai yake kallo a aikin shi, ba ruwan shi da yabonku, ba ruwan shi da zarginku, ba ruwan shi da ya yi don ya samu matsayi ko ya yi aikin shi. La, kawai yana yin wannan aikin ne don Allah shi kaɗan shi. Ikhlasul amali lillah, ka tsarkake aiki don Allah. Wannan abu ne mai girma sosai, domin a ce ma duk aikin da za ka yi, kowane irin aiki ne, sawa'un azumi za ka yi, sallah za ka yi, hajji za ka yi, zakka za ka yi, sadaka za ka yi, ko ma me za ka yi a rayuwanka, idan ba ka yi shi don Allah ba, ɓata lokacinka kake yi wallahi, saboda Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. To mun ga sai akwai haɗari, dole ne mutum ya tsaya ya tantance yaya zan yi aikina ya zama na akwai ikhlasi a ciki. Kar ka fara a cikin waɗanda za su zo ranar alkiyama, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mutum ne zai zo ranar alkiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga komai, wani ya yi jihadi, ya zo ya ce a bashi ladan shi, ina ladan shi? Allah ya ce ba dan Allah kai ba, baka da lada, je ka wuta. Wannan ya nemi ilimi, ya samu ilimin, amma kuma ya nemi ilimin ne domin ya yi jayayya, domin ya yi musu da mutane masu malamai, sai a ce wannan, ko kuma ya nemi ilimin ne don a ce shi malami ne, sai a ce to kuma an ce shi kenan je ka wuta, wal iyazu billah. Wannan kuma ya ba da dukiyan shi, ya yi ta ba da dukiyan shi a nan duniya, sadaka ko zakka, shikenan sai ce ya Allah, na ba da dukiyana don kai. Allah ya ce ƙarya kake yi, duk dukiyan da ka bayar ka ba da shi ne don a ce kai mai kyauta, kai mai yawan kyauta, kuma an faɗa shikenan baka da lada a gona. Mun ga sai abun yana da haɗari. Aikin kai ba kai ba, amma saboda zuciyan baka tsarkake Allah a ciki ba, ba don Allah zalla kai ba, sai ya zamana ka ɓata lokacinka ne, ka wahalar da kanka ne. In aiki kai, sawa'un sallah kai, baka da ladan sallah. Dukiyanka ka fitar ka ba da, baka da ladan shi. Jihadi kai, baka da ladan shi. Ko ma menene kai, in dai baka sa Allah a ciki ba, shikenan. To wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana da ikhlasi, ikhlasin aiki, ka tsarkake Allah, ka tace aiki, ka yi shi sirfan ga Allah shi kaɗai. Allah baya karɓan sirki, ba a haɗa shi da, ba a sirka mishi aiki, a'a, shi sirfan yake karɓa, ba a son a kishiyantar da shi. Saboda haka wannan hadisi ne mai girma. Ikhlasi matsayi ne wanda yake duk mutumin da ya rasa ikhlasi to zai gane kuskuren shi ranar alkiyama, ta ranar da zai zo yana zaton ayyukan da ya yi zai girbe su, sai samu babu abin da zai samu. Saboda me? Saboda niyyarsa ba ya yi niyya ne don Allah shi kaɗai ba. Idan za ka yi aiki, ka yi ƙoƙari ka bincika, shin wannan aikin da zan yi don Allah zan yi, ko kuma akwai wani Allah a ciki, akwai wani abu da nake nufi a ciki? In ba don Allah ba ne, sai ka canja niyanka ka mai da shi don Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tsarkake niyanka ka mai da shi don Allah zalla. To lallai wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ikhlasul amali lillah. Sa'annan kuma na biyu sai yake cewa na biyu sai yake cewa Wal munasahatu li a'immatil muslimin, da kuma nasiha ga wato waɗanda suke jagorori na musulmai. Me nasiha ga jagorori na musulmai? Shine idan shugaba ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abu na saba Allah, ka keɓance da shi, ka kama hannun shi a gefance, ka ce mashi wannan abun ya saba wa shari'a a sirrace, ba wanda ma zai ji. To idan kai haka, ka yi nasiha. Wannan shine nasiha. Amma mutumin da zai je misali ya hau mimbari ya yi ta zagin wane, ai wane ɗan iska ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zalunci jama'a, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan ba shi ne zai sa abun ya gyaru ba kwata-kwata, kuma baka bi shari'a ba, ba haka musulunci ya ce ai ba. Asali ma idan kai wa mutum wannan tashhir kenan, shelanta shi da ɓata shi kenan. Ba su talakawa za ka je a mumbari kana gaya musu ga wane ya yi kaza, ya yi kaza. A'a, addinin musulunci shine abin da ya ce shine ka ware da shi, ka keɓe da shi, ka mushi nasiha da lumana ta hanya mai kyau. Imamu Shafi'i yake cewa ta'ammadni bi nushika fi infiradi wajannibni nasihata fil jama'a fa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbihi la arda istima'a wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajzi' idha lam tu'ta ta'a. Yake cewa idan zaka mun nasiha ka nufe ni a ni kaɗai, amma ka yi nesa da yi mun nasiha a cikin jama'a, domin yin nasiha a cikin mutane kamar wani nau'i ne na faɗa da holo da ɓata suna. La arda istima'a, ba zan karɓe shi ba, ba zan saurare ka ba, ba zan ji irin wannan ba. Wa in khalaftani, in ka ki ka bi abin da nace, wa asaita amri wa asaita qawli, ka saba wa magana na da na faɗa na cewa amin a keɓe, fala tajzi idza lam tu'ta ta'a, to kar ka gaza haƙuri a yayin da na ƙina saurare ka, na ƙina ma da'a. To shi yasa na daga cikin koyarwar magabata na ƙwarai shine idan har za ka yi nasiha wa jagora ka keɓe da shi, wannan shine ka mishi nasiha, ka yi ikhlasi kuma a nasihanka kenan, alamu ne na ikhlasi a cikin nasihar. Amma mutumin da ko da za ka yi da shi a keɓe kuma ka zo kana yayatawa a cikin jama'a, ba ikhlasi a wannan aikin da ka yi, ba ikhlasi a ciki. Ai mun ce mishi kaza, mun ce mishi kaza, a'a, wannan abu ne tsakaninka da ubangijinka, kuma so kake gyara wannan abun da ya ba daidai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a wannan hadisi abubuwa uku muddin zuciyar mutum ya zama na ya siffantu da su, to ba zai samu ghillu ba, wato ha'inci, ba zai haɗu da wato sharri ba, wannan zuciyan ba zai haɗu da wato a ƙullin zuci ko kuma hikidi da gilli ba. Daga ciki shine ya ambata mana abu na farko ikhlasi, kai ikhlasi ga Allah a wurin aiki. Abu na biyu shine ya ce da nasiha wa wanda Allah ya jagorantar da shi akan ku, wato jagora na musulmai. Hakanan kuma waluzumu jama'atihim, da lazimtar jama'arsu. Kar ka zama na kai ka fita jama'a, ba ruwanka da jama'a, ka saba wa al'umma, abinda aka ijma'i kai ka kauce, ka juya baya. Waɗannan abubuwa uku da aka ambata, ikhlasi ɗin da nasiha wa jagora da kuma wato lizimtan jama'ar musulmai, wannan da su zuciya ke gyaruwa. Duk wanda ya siffantu da waɗannan abubuwan, to zuciyan shi za ta tsarkaka, ta kuɓuta daga sharri da khiyana da ha'inci. Domin ɗan adam ba zai kuɓuta daga shaiɗan ba sai ya yi ikhlasin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Game da wannan hadisi, Ibnul Qayyim Allah ya mishi rahama yake cewa la yabqa fil qalbi ghillun wa la yahmilu al-ghill ma'a hadhihi thalatha. Muddin mutum ya zama na ya siffantu da waɗannan abubuwa uku, to ba zai taɓa ragewa a cikin zuciyar shi akwai wani abu na wato gilli ba, sharri ko kuma hikidi ko ha'inci ba, hiyana ba.
Balma ya ce za ta tsarkake mishi ne, ta tsabtace shi daga wannan, ta fitar da shi. Ya ce fa innal qalba yaghillu ala shirk a'zama ghil. Wato rayi na lalacewa, na zama yana zama ya zama yana da hikidi, yana zama sharri na cikin shi muddin akwai shirka tare da shi. Hakanan kuma idan akwai ghishi, zamba a cikin zuciya, shi ma kuma zai zama na a ba zai nasiha wa jagorori na musulmai ya gaya musu gaskiya ba, sai dai ya naɗe nasihansa ya je gefe yana zagin su, ko kuma ya hau mimbari yana ta sukan su. To zuciyar shi akwai wani abu kenan. To amma mutumin da zuciyar shi tsarkakekkiya take, babu wannan wato sharrin a cikin zuciyar shi, babu wannan gillin, ba hiyana a cikin zuciyar shi, to shine mutumin da ya sifantu da waɗannan sifofi uku: ikhlasi da kuma nasiha wa jagorori, wato nasiha a sirrace kenan. Hakanan kuma idan ya fita daga jama'an musulmi ta hanyar kawo abubuwan da shari'a ba ta yarda da su ba, jama'an musulmi ba su san da shi ba, bidiyoyi da makamantansu, to wannan shi ma yana kan ɓata. To shi yasa bin sunna annabi da yin ikhlasi da kuma kasancewa tare da al'umma musulmai na daga cikin abubuwan da za su tsarkake zuciyanka su kuɓuta daga duk wani sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana a cikin Alkur'ani lokacin da Iblis ya yi alkawarin zai ɓadda bayan Allah gaba ɗaya, sai Allah ya ce da shi, shi kan shi ma a ƙur'ani Allah yake gaya mana cewa sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka wanda ka zaɓe su, ko illa ibadaka minhum, akwai mukhlisin wanda suke masu yin ikhlasi, su kan sun fi ƙarfin shaidan, shaidan ba zai iya da su ba. Domin duk abin da zai zo ya nema a zuciya, ya zo ya riƙa kaɗa ma zuciya, ya saƙa ma wannan, sai ya samu ba ruwanka da wannan abu. In zai karkatar da kai don ka karkata zuwa ga duniya ne ma, ba ruwanka da duniya. In zai sa ka kai wani abu na neman yabo ne, za ka ƙi wannan, ka tsani wannan abun, ka kyamace shi, ka guje shi, saboda aikinka Allah zalla ka nufa a ciki, ba kai sirki ba a aikinka. To shaidan kanshi ya san cewa bayan Allah masu ikhlasi, bayan Allah wanda Allah ya zaɓa, su kan ba zai iya da su ba. Wani daga cikin mutanen ƙwarai an rawaito yana cewa ya rayina akhlisi ta takhallasi, ki ikhlasi a aikinki, ki ikhlasi ya zuciyata, za ki samu kuɓuta, za ki tsira. Ma'ana an ba ikhlasi fa ba tsira fa. Gwamma zuciya ta san wannan, yau gwamma ya sanar da zuciyan shi, zuciya ta san cewa fa in ba ta yi ikhlasi ba, ba ta tsira ba fa, tana cikin haɗari. Wato abin da ya sa waɗannan abubuwan a ɗabi'ar rayi, kamar yadda Allah ya gaya mana, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati ha min adh-dhahabi wal fiddati, duk wasu abubuwa na ƙawan duniya rayi na son, suna son ɗaukaka, suna son tana son matsayi, rayi na son a girmama mutum, rayi na son, to duka waɗannan abubuwan ka cire, yabo duk ka cire su, kai nesa da su, kai nesa da su, ka baranta daga su a lokacin da kake aikin ka, ka nufi Allah kaɗai. To idan kai haka, to shine Allah subhanahu wataala zai san wannan aikin don shi kai kuma ya karɓi aikinka. Amma idan aka samu surki a ciki, to kar ma ka sa ran Allah zai karɓi wannan aikin naka, kana ɓata lokacinka ne, ɓata lokacinka kake, Allah ba zai saurare ka ba. A watakila kafin mu je ga abu na gaba, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci.